Haka ɗin ne, rundunar sojan Najeriya za ta turo ƙarin jami'an tsaro har guda 300. Amma a jiya mun karɓi sojoji guda 100, kuma nan da 'yan kwanaki a sauran sojojin za su iso nan jihar Kaduna domin su ci gaba da aiki akan hanyar Kaduna zuwa Abuja.
Ana cewa su waɗannan sojoji dukkansu mata ne, me za su yi takamaimai?
Na farko, soja ai soja ne. Ayyukan da za su yi a nan shine za su sake kara ƙarfi ne ga sauran dakaru wadda suke ayyuka ta sama da kuma ƙasa da kuma sauran bayanai wadda ba za mu iya magana a kai ba. Amma tabbas wa'annan sojoji mata sojoji ne wadda suke da kwarewa na musamman, kuma sun yi bajinta a sauran wurare da dama inda suka yi ayyukan soji da kuma tabbatar da kare martabar Najeriya.
A baya-bayan nan kuna cewa kamar wannan hanya ta yi lafiya, me yasa gwamnati take ƙara dakarun soja a wurin?
Ai idan aka saurari bayani wadda baka yi, ba wai ana nufin cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba ne. To amma kamar yadda aka sani, idan kana da kyau aka ce ka kara da wanka. Wannan shine abin da ake ana son a sake tabbatar da cewa nasarori wadda ake samu sun ɗaure. Akwai kuma wasu ayyuka na musamman wadda ake yi a wannan yanki da kan hanya da kuma cikin dazuka wadda ba za mu iya magana a kansu ba. Amma in sha Allahu zuwa nan gaba za a fahimci hikimar wa'annan matakai wadda ake a ɗaukawa.
To me ake ciki game da sauran sassan Kaduna, musamman irin su Birnin Gwari, inda kullum ake kukan akwai ƙarancin jami'an tsaro?
To a nan ɗin ma ba zama ake ba. Ko jiya Laraba akwai tarurruka na musamman wadda gwamnatin jihar Kaduna ta yi da jami'ai da kuma sarakuna da zababbu daga wa'annan ƙananan hukumomin Giwa da kuma Birnin Gwari, kuma duk bayanai wadda suka mana mun fahimce su, mun kuma masu bayani akan ayyukan da ake yi na musamman. Mun tabbatar masu da cewa akwai tsare-tsare wadda za a fara aiwatarwa wadda zai ƙara ƙarfi akan abubuwar da ake.